A ranar Talatan da ta gabata, tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy ya fara zaman gidan yari na shekaru 5. Mai kallon mu zai ce, me ya zafi a ce babban shugaban ƙasa irin na Faransa a ce ya fara zaman gidan yari? An tuhumi Nicolas Sarkozy da karɓar kuɗaɗe a shekara ta 2007 daga hannun tsohon shugaban ƙasar Libya, wato Muammar Gaddafi, domin yaƙin neman zaɓensa, wanda Gaddafin ya ba da miliyoyin daloli domin taimakawa Sarkozy wurin yaƙin neman zaɓe a shekara ta 2007. To, bayan bincike ya tabbatar cewa aka gurfanar da Nicolas Sarkozy gaban kotu, wanda alƙali ya ɗaure shi na tsawon shekaru 5. Duk da za mu iya cewa lauyansa ya ɗauka ƙara, amma alƙalin ya yanke hukuncin da cewa ko da za a ɗauka ƙara, sai Nicolas Sarkozy ya fara zaman gidan yari. A ranar Talata da ta gabata, Sarkozy ya kai kansa, ko a kai shi tare da rakiyar wasu jami'an tsaro da kuma matarsa, zuwa fara zaman gidan yari na wa'adin shekaru 5. Zai zauna a cikin wani ɗaki wanda bai wuce girman ƙafa 9 ba, nan ne zai rayuwarsa, wanda kuma aka keɓance shi da ragowar sauran fursunoni. Amma an ba shi dama zai dinga fita, ko za a dinga kawo masa ziyara a dukkanin a mako sau uku, sannan kuma zai dinga kallon talabijin da karanta jaridu. Wanda kuma za a ci gaba da sauraron shari'ar Nicolas Sarkozy, wala Allah zai iya samun nasara wanda zai fita da gidan kurkuku. Amma dai ba a bayyana cewa ga adadin kwanakin da zai ko shekarun da zai kafin ya fitan ba. Shin wani darasi kuke ganin ya kamata a yi? Domin Sarkozy dai shine yanzu shugaban ƙasar Faransa na biyu wanda aka ɗaure tun bayan yaƙin duniya na biyu, wanda kuma shine shugaban ƙasa na farko a nahiyar Turai wanda a yanzu haka yake rayuwa a gidan kurkuku. Wanda duk wanda ya iya tunawa a shekarun baya daga shekara 2007, irin ƙarfin faɗa aji da Sarkozy ya samu, ba wai a siyasar Faransa ba, a siyasar nahiyar Turai da ma duniya gabaki ɗaya. Shin wane darasi shugabanninmu ya kamata su kwaikwaya? Shin da gaske shugabanninmu suna faɗa da yaƙi da cin hanci da rashawa, ko a baki ne kaɗai? Idan har za a iya ɗaure shugaba mai ƙarfin faɗa aji irin Sarkozy, ina ganin idan da gaske muke, wala Allah ya kamata mu fara ganin samfur da gaske ake a yankin a ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman Najeriya, inda kullum ta Allah ake damun al'umma ko ake ƙaryaye cewa ana yaƙi da cin hanci da rashawa. Shin wane darasi ya kamata mu kwaikwaya? Akwai abin da ya kamata shugabanninmu su kwaikwaya ga wannan hukunci na Sarkozy? Mu haɗu da ku a inda muka saba haɗuwa, wato comment section. Ku bayyana mana ra'ayinku, ku tafka muhawara.